Sai na Rasulullahi sai yake cewa, kazar da ta yi ƙwan kuke so ta ƙyanƙyashe ko zakaran? Sai Amr ya ce, ya Muhammadu, kai ka taɓa ganin inda zakara ya ƙyanƙyasa? Sai na Rasulullahi, Annabi Muhammadu. Sai manzon Allah yake cewa, to ai umarni za a bashi, Muhammadu ne zai sa shi. La ilaha illallah. Nan take manzon Allah ya umarci zakaran da ya ƙyanƙyashe wannan ƙwan. Zakaran ya hau kan ƙwan yana guga, yana guga, yana guga, yana guga, ya ƙyanƙyashe. Sai ga ɗan tsakon da manzon Allah ya faɗa ya ce shine a ciki da kalarsa kuma shine. Wani rashin rabo. Kawai Amr ya juyo ya kalli Abu Sufyan, ya kalli Wasi ɗan Wa'ili ya ce, kai, ba su yadda ba, sihiri ne. To kun ga ba yau aka fara ba. Wanda suka yi zamani da shugaba ma suka gan shi, ya nuna musu mu'ujizojinsa, amma saboda rashin rabo, ballantana kuma mu mutanen yanzu, dan mutum ya zage ka akan shugaba, kar ka ji haushi, domin shugaban da kansa ya ce soyayyarsa baiwa ce, sai na yake cewa sai ya so ake son shi wallahi. Kuma duk yanda ka kai da ka fahimtar da mutum, in ruhinsa bai kai wajen ba, wallahi ba zai taɓa fahimtar ka ba. Fatan mu kawai Allah ya datar da mu. Sai again abu na biyu shi ma, Amru da Wasi da Abu Sufyan suka ƙara zuwa wajen manzon Allah cewa akwai abin da zai yi na ƙarshe, akwai abin da zai yi ya ƙara tabbatar musu da cewa shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. Annabi Muhammad ya ce, me kuke so? Sai junansu suke shawarwari. To daman shi Wasi sai ya ce bara shi zai fara magana. Wasi ɗan Wa'ilili irin mutanen nan ne ba irin tauna magana ko wace magana ta fito faɗa suke. Kawai sai ya ce, kun san me za mu ce? Da suka ce da manzon Allah bara za su yi shawara su ukun, sai suka ce, Wasi ya ce, cewa zan yi, ya Muhammadu, ka ce sama ta rikito, muga za ta rikito. Abu Sufyan ya san waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, kai Wasi, baka da hankali, yanzu in Muhammad ya